Za mu yi raddi ne akan maganganu da ɗaya daga cikin malamai yayi a Kaduna, shine Malam Asadu, akan maganganun da yayi. Ba za mu gushe ba, muna dai nasiha har yanzu, kuma muna kira akan gyara. Abinda zan warware kalamai, maganganu biyu zan warware cikin maganganunsa. Magana na farko da yayi akan batun cewa wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan, cewa aya da take magana akan cewa azzalumai haka Allah yake wakilta musu azzalumai ƴan uwansu. Abin nufi, ƴan Najeriya a yau suna magana ba za a yafe wa azzalumai ba, kenan mu azzalumai ne, shi yasa Allah ya daura mana wa shugabanni azzalumai. Saboda haka a fahimtar Malam Asadu, wannan aya tana magana ne akan mu azzalumai ne yanzu. Duk ƴan Najeriya yake nufi, tunda ana zaluntar mu. To idan kana nufin duk ƴan Najeriya, ban ga bambancin wannan fahimtar taka da fahimtar Muhammad bin Muhammad mai kafirta ƴan Najeriya ba. Duk ɗaya ne. Saboda kai itlaqi na mene? Itlaqul am na mene? Na kafir na mene? Na kowa azzalumi ne. To sai dai ka manta da kai ma ɗan Najeriya ne, kenan kana ciki. Ba haka ba ne, malam? A jami'i yayi ai shine. To kana ɗaya daga cikin ƴan Najeriya nan, saboda kana da mene? Kana ta citizenship naka na Najeriya ne. Yawa, wallahi ba wani magabaci da ya taba fassara wannan ayan a matsayin cewa Allah yana daura shugabanni ne wa mene? Wa mutane. In kun ga ana zaluntan ku, to wa kazalika nuwalli ba'd zalimina ba'dan bima kanu yaksibuna. Wai ana magana akan cewa kun zamo azzalumai ne, saboda haka Allah ya daura muku azzalumai. Ni ban taba jin wani malami da ya fassara wannan ayan haka ba, sai Malam Asadu. Sai Malam Asadu. To bari mu tuntubi malaman tafsiri mu ji me ayan take nufi, saboda a fassaran aya zaka duba ayan da take gaba da ayan da take mene? Da take baya. Idan ka duba tafsirin Imam Sa'adi da tafsirin Bagawi da tafsirin Tabari da kuma tafsirin Ibn Kasir, wanda wannan malami mai Safwatu Tafasir yayi ƙoƙari ya tattara su a waje guda ƙarƙashin tafsirin wannan ayan, a mujalladi na farko, a bugu mai irin wannan nawa, a shafi na 396, ya kawo wannan ayan, yace qala ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins, shine farkon ayan. Wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana, qala an-naru maswaakum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. Sai Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da az-zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Bari mu ji tafsirin ayan. Malaman tafsiri irin su Ibn Jarir Tabari, irin su Imam al-Baghawi da sauransu suka ce at-tafsir, malai ya ce at-tafsir, yaqulu Allah ta'ala, Allah yana faɗa ne, yana cewa wazkur ya Muhammad, ya ce ya akai Annabi Muhammad, ka ambata wa al'ummanka fi ma taqussuhu alaihim, cikin abin da kake ba su labari, wa tunziruhum bihi, kuma kake gargaɗin su da shi. Wa yawma yahshuruhum jami'a, a ranar da Allah zai tattaro su gaba ɗaya, ya'ani aljinnu, ana nufin aljanu, wa awliya'uhum min al-insi, da waɗanda suke masoya a gare su, masu so nuna musu soyayya cikin me? Cikin mutane. Alladhina kanu ya'budunahum fid dunya, waɗanda suke bautan su a duniya. Kaji wayu'uzu, wato ainihin wayu'uzuna bihim wa yuti'unahum, suke neman tsari da su kuma suke musu biyayya. Wa yuhi ba'duhum ila ba'din, suke yi musu wahayi sashin su akan sashi, zukhrufal qawl, suke ƙawata musu magana, gururan, a bisa su ruɗe su. Sai ce manzon Allah ka gaya musu, ya ma'asharal jinni, ya ku taran aljannu, qadistaksartum min al-insi, ai za ku ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qadistaksartum min al-insi, haqiqa ai min igwa'ihim, kun yawaita karkatar dawa da mutane, wa idlalihim, da batar da su. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce ya ma'asharal jinni qad istaksartum min al-insi, ay adlaltum minhum kathira, kun batar da yawa daga cikin mene? Daga cikin mutane. Wa qala awliya'uhum min al-insi, masoyansu daga cikin mutane da su ce, ya'ani awliya'u shayatin, wanda suke son shedanu, alladhina ata'uhum min al-insi, wayanda suka musu biyayya daga cikin mutane.
Da su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ai intafa'a al-insi bi tazyinil jinni. Da su ce ya Allah, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, sashin mu sun amfanu wajen ƙawatuwa da sashi na aljanu da miƙa musu sha'awoyi iri-iri. Wal jinni bi ta'atil insi lahum, su ma aljanu sun yi biyayya wa wane? Wa mutane wajen cika musu burace-buracensu na shirka. Sai Allah sai suke cewa wa balagana ajana allazi ajjalta lana, ya Allah karanta mana har ka mana talala har muka kai matsayin da ya kamata a kai, shine ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce qala an-naru maswaakum, Allah ya ce to wuta ita ce makomanku, ai ma'awakum wa manzilatukum antum wa iyyakum wa awliya'ukum, makomanku dukkaninku shine wuta. Khalidina fiha, da ku dawama a cikin ta, ai makisina fiha, da ku dawama a ciki, illa ma sha Allah, har zuwa lokacin da Allah ya so. Inna rabbaka hakimun alim. Malin ya ce hakika Allah mai hikima ne, alimun masani ne. Sai ce ikhtalafu fi haza, sun yi saɓani akan wannan. Sai mu je, sai ce wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya faɗa har zuwa wa kadhalika nuwalli ba'da zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Sai ya ce wa ma'ana al-aya al-karima, ma'anan wannan ayan wa kadhalika nuwalli ba'da zalimin ba'dan bima kanu yaksibun, sai ya ce ma'anan wannan ayan kama wallaina ha'ula'il khasirina, kamar yadda Allah ya wakilta soyayyan wa'annan wa'anda suka yi asara cikin mutane da aljanu, minal insi, daga cikin mutane, tilka ta'ifa allati agwatuhum minal jinni, tawagan wa'anda suka ruɗe su cikin aljanu, ya wakilta musu su da su za su wuce wuta. Kazalika naf'alu bizalimina, Allah ce kamar haka ne muke aikatawa wa azzalumai. Dan Allah a cikin wannan ayan ta ina Allah ya ce zai wakilta mana dan muna zalunci, da haka wanda za su wakilce mu su ne azzalumai? A ina Allah ya faɗi wannan shugabanci? A ina wani malamin tafsiri ya taɓa fassara wannan? Wani malamin tafsiri ya taɓa fassara wannan? Malam Asadu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, malam, ka ji tsoron Allah, Allah ka ji tsoron Allah. Allah yana tausaya maka, Allah yana tausaya maka. Yawa ka saba wa ijma'in Ahlus sunna, ka saba wa maganganun malaman tafsiri gaba ɗaya kawai dan ka wanke kanka. Me ya laifinka dan ka sauka? Dan Allah, dan ka ce kuskure kai ko ka bar maganar nan, ka rufe shafin maganar nan, me laifi akan wannan? Allah ka ji tsoron Allah, malam Asadu. Duniyar nan ba a bakin komi take babban zaci ita. Yawa sai ya ce nusallitu ba'dhum ala ba'din, Allah ya ce kama haka ne muke ɗaukaka sashin su akan sashi, wa nuhliku ba'dhum bi ba'din, mu halakar da sashin su akan sashi, wa nantaqimu min ba'dihim bi ba'din, sai mu riki sashin su mu yi musu ruko akan sashi, jaza'an ala zulmihim wa baghihim, sakamakon zaluncin su da kuma ƙetare iyakansu da muguntansu. A ina malaman tafsiri suka fassara wannan ayan da sunan cewa idan kuna zalunci ne za a ebo shugabanni azzalumai a dankara akan ku? Ba wani malamin tafsiri da ya fassara wannan sai kai. Dan ka samu kanka mafita. Yawa, samu kanka mafita, a ji tsoron Allah. Bari in baka misalai da yawa. Allah Maɗaukakin sarki dan ya jarabce ku da azzaluman shugabanni baya gwada ku azzalumai ne, jarrabawa ne. Idan ka ce kuma dan ana zaluntan ku ya gwada ku azzalumai ne, to wallahi tallahi ka rushe hikiman Allah subhanahu wataala, kuma ka rushe jarrabawa cikin addinin musulunci gaba ɗaya. Bari in baka misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zalunce shi a Makka, an sa masa muqata'a da muhasara, shugabanni ne suka sa masa. Kai ta kai matakin sahabban Annabi Muhammad suna hijira daga Makka su tafi Madina su bar kayansu sanadin yaƙin Badar ma me ya haddasa ta? Saboda a tare Abu Sufyan a ƙwace kayan da ya ɗauko a madadin kayansu da suka bari a Makka, saboda zaluntarsu da aka yi. Da Allah sai ka fito ka ce manzon Allah an zalunce su ne saboda shi da sahabbansa su ma? Ka isa? Ka isa? To yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wancan zaluncin da aka musu a matsayin jarrabawa ne, 'yan Najeriya Allah ya jarabce mu ne a matsayin mu na mene? Ba wai dan mu azzalumai ba ne ba, mu jarrabawa ne Allah ya jarabce mu da shi.
Yanzu sai ka yanke hukunci, kai italaki, ka ce duk mutanen kirkin da suke Najeriya saboda su azzalumai ne Allah ya jarabce su. Eh, wannan magana hankali zai kama? Ka bar kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sauko ƙasa. Usman radiyallahu anhu, an zo cikin garin Madina an kashe Usman bisa zalunci. Dan Allah, Usman kai kisan da aka masa, an kashe shi ne saboda shi azalumi ne, ko kuma zaluntansa aka yi saboda jarrabawa? Jarrabawa ne Allah ya jarabce shi. Kai ka sani a tarihi, Usman an fara jayayya a garin Madina, wasu daga cikin jikokin sahabbai suna inkari akan mulkin da yake yi, mutanen da suke gefe-gefe suna inkari da zarginsa, da 'yan shi'a da asbabul gauga'i wal arajif suna zarginsa. Sun zarge shi ne saboda shi azzalumi ne? Allah ya jarabce su ne da Usman? Kana nufin ka ce Allah ya jarabci mutane da Usman ne, ya hana su su yi batsala saboda shi azzalumi ne, saboda haka sai Allah ya jarabce shi aka zo aka kashe shi? Wannan fa magana da kake ba ilimi ba ne. Na rantse da Allah ba ilimi ba ne, san zuciya ne tsantsagwaryanta, ba ilimi ba ne wallahi. Malam Asadu, ka ji tsoron Allah, wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ka ji akan Usman, Ali ibn Abi Talib an masa tawaye, sun yi yaƙi tsakaninsa da wa? Da Muawiya. Yanzu sai kake nufin an yi wa Aliyu tawaye ne, an yaƙe shi ne, Nana Aisha ta zo sun yi yaƙi ne saboda shi azalumi ne? Haba Malam Asadu, haba Malam Asadu, ka san waqa'atu Jamal fa, ka san me ya faru? Nana Aisha ta taho akan doki, akan raƙumi, an zo an yi mene? An zo munafukai suka shiga tsakaninsu da wa? Da Aliyu. Fada ya afku a wajen, aka kashe Talha a wajen, aka kashe mene? Zubair ibn al-Awwam, sabon Annabi Muhammad manya manya. Aka jefo ta daga saman doki, matar manzon Allah, daga saman raƙumi aka jefo ta. Sai ka ce Aliyu Allah ya jarabce shi ne saboda shi azalimi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ce sahabban Annabi Muhammad an jarabce su ne da Aliyu saboda su azalumai ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarrabawa ne. Saboda mu 'yan Najeriya, idan ka jarabci, in ka ce mu azzalumai ne, to kai ma azzalumi ne, kana ciki kenan. Da mu da kai yanzu dukkaninmu azzalumai ne. Saboda haka shi yasa Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni. Ko Malam Asadu? Haba Malam Asadu, haba Malam Asadu, haba Malam Asadu. Fa maza ba'da al-haqqi fa illa dalal. Malam Asadu, wallahi babu abin da zai biyo bayan bata, bayan kin gaskiya sai mene? Wallahi sai bata, sai bata, sai bata. Al'umman musulmi, sahabban Annabi Muhammad, sahabin Annabi Muhammad da tabi'i mai girma, kai ka sani Abdullahi ibn Zubair waye kashe shi? Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Sa'id ibn Jubair waye kashe shi? Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Sai ka ce sahabban Annabi Muhammad, Sa'id ibn Jubair saboda shi azzalumi ne Allah ya jarabce shi da wane? Da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi ya kashe shi. Sai ka ce Sa'id ibn Jubair shi ma azzalumi ne, Allah ya jarabce shi da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Sai ka ce mutanen Makka da Hajjaj ibn Yusuf ya zo ya dinga harba majajjawa har ya rushe Ka'aba, ya dunkude ta ta faɗi, ya kashe Abdullahi ibn Zubair, ya kafa kansa a tsakiyar Ka'aba, a tsakiyar Makka ya kafa kansa. Sai ka ce saboda shi Abdullahi ibn Zubair azzalimi ne Allah ya jarabce shi da azzalumai? Wannan ba magana hankali ba ne. Akwai jarrabawa, Malam Asadu, akwai jarrabawa, akwai jarrabawa, Malam Asadu. Malam Asadu, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan walan keluwa da tawilin da kake ba zai fishe ka ba, ba zai fishe ka ba. Yawa kuma tawili ba addinin mu ba ne. Ba ma yin addini da ra'ayi, ba ma yin addini da ra'ayi, ba ma yin addini da ra'ayi. Yawa, ba ma yin addini da ra'ayi. Shi yasa da zaran idan ka kika yadda kayi kuskure, to ƙoƙarin gyara kuskuren ka zai kai ka zuwa ga ina? Zuwa ga bata. Eh, zai kai ka zuwa ga bata, zai kai ka zuwa ga bata. Yawa, kaga shi yasa Sa'id ibn Musayyib yake fada, ya ce Umar ibn Khattab ya ce, ya ce iyyakum wa mujalasati ashabir ra'ayi.
Yace na hane ku da zama da waɗanda suke kafafa da ra'ayinsu. Wannan maganan fa da kake ra'ayinka ne, baka da aya, baka da hadisi, duk abin da kake kawo tawili ne. Yace fa innahum a'da'us sunna. Abinda kake yi aiki ne irin waɗanda suke gaba da hadisan Annabi suke yin sa. Sai yasa ranar na gaya maka ka kama hanya na fara zama kusassarin dan bid'a, amma ban ce maka dan bid'a ba ne kai, amma nace titin da ake hawa a zamo dan bid'a ka kama hanya. Bari in baka misali. Mataki na farko da ka fara yi shine a zuciyarka ka daina kyaman yan bid'a. Yan bid'a suna zuwa maka, ka gani, ka kafa kyamara ka saka, yan bid'a suna runguman ka, hatta aziya sun je maka, suna runguman ka, kuna taɗi kuna dariya da yan bid'a. Kai an kai ma matakin dan bid'a har salatul fati ya karanta a rasuwar mahaifiyarka, kuma baka masa inkari ba, baka fito ka barranta da wannan ba. Kaga titin an hau wanda da ba haka kake ba, wanda kyamatar dan bid'a, hijranu ahlil bid'i min aqidatina, kai ka san haka, amma baka iya kaucewa ma wannan ba. Kaji titi na farko, an ganka da hotunan su, kuna taro tare, kuna mu'amala tare da su, ko mu'amala na addini ba mu'amala na rayuwa ba. Yawa mataki na gaba da ka hau shine mene? Ka zo kana inkari akan hadisai ingantattu a wasu matsayoyi daban-daban. Inna abi wa baka finna da cewa kai akabira mujrimi hani wanda suka fasara. To ni abin da na kasa ganewa akan ka shine, dan Allah meye dalilin da ya saka kake ganin inna abi wa abaka finnari hadisi ne wanda bai kamata a karanta shi ba saboda maukifi, amma kuma me yasa ka kasa hararo maganan da kake yi yanzu taimakawa azzalumai ne ba mawkifin faɗansa ba ne? Eh, Malam Asadu, me yasa ya kai ka kasa ganewa? Har yanzu ka kasa fahimtan maganganun da kake yi kana ba da mafaka wa azzalumai ne. Ai ka ce inna abi wa abaka finnari ba daidai ba ne a karanta shi saboda mawkifin karanta shi din akwai matsaloli. To mu har yanzu duk hayakin da ake yi, duk yadda kaga maganar ka ya haifar da daraja a Najeriya, har yanzu baka fahimci cewa maganar ka ba mawkifin da ya kamata a karanta ba ne? Baka fahimci wannan ba malam? Ko ka fahimta son zuciya ne? Nasiha ne zuwa gare ka, nasiha ne da ya kamata ka ɗauka, ka ji tsoron Allah ka gyara, ka ji tsoron Allah ka gyara, ka ji tsoron Allah ka gyara. Wannan shine. Saboda haka makaninka na gaba shine ka fito ka ce Allah dan ƙungiya ne. Yawa, kaga wannan maganganu ne irin na mene? Irin na yan bid'a. Yawa, abu na gaba, ka sake fitowa ka zo ka yi magana akan cewa da Annabi da Qur'ani wane ne kan gaba? Maganganu ne irin na yan bid'a mu'taziliyawa. To kuma yanzu ka sake karewa, ka dawo ka fara fassara ayoyi a bisa abin da za su baka kariya akan ra'ayinka. Wallahi duka titin hawa ne da zama dan bid'a kake kama hanya akai. Saboda haka nasiha zuwa gare ka, ka ji tsoron Allah. Kana ta zamewa a hankali a hankali a hankali, ba za mu gushe ba muna ma nasiha. Ka dawo kan hanya, ka koma kan yadda kake. Eh, ka koma kan yadda kake. Yawa, ka koma kan yadda kake kawai shine, ka koma kan yadda kake. Wannan shine mafita a wajenka. Allah ya samu dace. Umar ya ce wa nasul ahadisa ayyuha, su ne waɗanda suke manta hadisi da ya kamata su kiyaye shi. Wasu ilu amma la ya'lamun, in an tambaye su kan abin da ba su sani ba, fastahayu ay yaqulu la na'lam, sai su ji kunyan su ce mu ba mu sani ba. Fa aftau bi ra'ayihim, sai su koma suna ba da fatawa da ra'ayinsu. Fa dallu wa adallu kaseeran, sai su bata su batar da mutane da yawa. Wa dallu an sawa'is sabil, sai su bace akan hanya madaidaici. Yace inna nabiyukum lam yaqbidahu Allah, lalle annabinku Allah bai karɓi rayuwarsa ba hatta aganahu Allah bil wahyi anir ra'ayi, face sai da Allah ya wadata shi da wahayi akan ra'ayi. Saboda haka Malam Asadu, ka kyala ra'ayinka ka ɗauki wahayi. An gane wannan? Walau kana ra'ayu aula min as-sunna, da ra'ayi shi yafi cancanta da sunna. Kai ra'ayinka ne kake ganin cewa toshe wannan kofan cewa Allah ba zai iya yafe mutum ba, sai Allah ba zai iya yafe hakkin bawa ba har sai mene?
Har sai bawa ya yafe, kana ganin zai hana wasu shugabanni tuba. Waye ce su je su yi zaluncin? Tunani da kake yi akan cewa wai za a hana su tuba. To ai mu kuma tunanin da muke yi shine idan suka ga haka, hakan zai sa su riƙe amanan mutane, ba za su yi zaluncin ba. Kai ra'ayinka da ila ce, ra'ayinka shine zai daure musu baya. Zan karanta maka a cikin al'ida ka ji. Zai daura baya kai yadda Imamu Tabari ke faɗa, zai daura baya wa azzalumi ya ci gaba da zaluncinsa. Amma kai ka ɗaga littafi ka kawo min ra'ayinka inda wani magabaci ya ce cewa ba za a yafi hakkin wani ba zai hana azzalumi idan ya yi zalunci ya tuba. Ka ɗaga littafi ka faɗa, ka gwada littafin kai. Wannan shine ƙalubalen mu. Muna da magabata akan maganar da muke, kai baka da shi, baka da magabaci kai. To yayin da ya tabbata maka akan cewa abin da kake kai ra'ayi ne, to abin da ya kamata shine ka ji tsoron Allah, ka sauka akan ra'ayinka. Kai kana magana ne akan ba da a toshe musu ƙofar tuba, za a waye gari su yi zaluncin ba za su tuba ba. Mu kuma muna magana ne akan muna so mu hana su zaluncin, kuma muna da hadisi: la tu'adduna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lish-shati al-jarha'i min ash-shati al-qarna. Hadisi ne manzo Allah yake cewa man kanat lahu mazlamatan li akhi, duk wanda ya kasance akwai abin da ya zalunta na ɗan uwansa, ya mayar masa kafin rana ta zo, ranar da ba a biya da dukiya. Don hadisi ne, ba ra'ayi ba ne. Amma ka ki ka sauka akan naka, ka koma kan hadisin. Sai Umar ya ce walau kana ra'ayu aula min as-sunnah, da ra'ayi shi yafi cancanta akan hadisi ingantacce, lakana batinul khuffaini aula bil masi min zahirihima. Da saman kufi ya kamata, ƙasan kufi ya kamata a shafa, ba saman sa ba. Amma shafa a saman kufi yake yi. Saboda haka Malam Asadu, nasihar mu shine ka dawo kan hanya. Yawa, kada ka sake rudu da rudani shedani ya gallabe ka, ka ji tsoron Allah. Wannan littafi na Talbis Iblis, Imam Ibn al-Juzi yayi ishara akan wannan. Abul Faraj kenan, Abdurrahman Ibn al-Juzi, a cikin Talbis Iblis. Bari ka ji maganan da ya faɗa akan malamai. Wallahi malamai su yi hatara. Yace a shafi na 140, a shafi na 124, Ibn al-Juzi yake faɗa a Talbis Iblis, ya ce zikiru Talbis Iblis alal kamilina min al-ulama, cakuɗeɗeniya da shedan yake zuwa ya sa wa malaman da suke ganin sun tumbatsa suna da ilimi. Yawa, suna magana su ce babu ɗan da ya haifu, in ya haifu yayi kaza. Qala al-musannif Ibn al-Jawzi ya ce inna aqwaman alat himamuhum, ya ce da yawa daga cikin wasu malamai himmansu da himmatuwansu akan addini ya ɗaukaka. Fa hassalu ulum ash-shar'i min al-Qur'an, sai suka samu ilimi na alqur'ani, wal hadisi da hadisi, wal fiqhi da fiqhu, wal adabi da adabi, wa gairi zalika da makamantan haka. Amma abin da ya faru shine fa atahum iblis, sai shedan ya zo musu bi khafiyyit talbisi, ya zo musu da boyayyen cakuɗeɗeniya. Fa arahum anfusahum bi ainin azima, sai ya sa su suna kallon kansu akan su ɗin wasu manyan malamai ne, muftaye ne a Najeriya, muftaye ne a ƙasa. Limanalu, saboda abin da suka samu na ilimi, wa afadu gairahum, da ƙaruwan da wasu suka yi a jikinsu. Za a zo ana magana a ce a to ai Malam Asadu mu mun fa'idantu da shi, ta fuskarsa muka fahimci sunna, yana da ɗalibai da yawa, ga ɗalibansa suna karantarwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma in yayi kuskure ba za mu ɗaga masa ƙafa ba, musamman akan aƙida za mu yi magana. Ina fata an fahimta. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine sai mu masa addu'a kan fata da alkhairin da ya yada, Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda na faɗa a shekaran jiya, babu yadda za a yi mu manta da alkhairin Malam Asadus Sunnah a Najeriya. Malam Asadu mutum ne mai ƙoƙari, sanadinsa mutane da yawa sun fahimci sunna, yana da ɗalibai bila adadin masu karantarwa a ƙauyuka, kuma har yanzu yana karantarwa a Kaduna. Ya fuskanci ƙalubale da yawa. Na je na ga anguwan da yake ciki, anguwa ne wanda akwai 'yan shi'a, akwai 'yan bid'a, akwai 'yan Kalakato, shi kaɗai ke ƙalubalantarsu. Mutum mai zuciya irin wannan.
Ba a rushe shi gaba ɗaya da alkhairinsa idan yana kuskure, ƙoƙari za ku yi ku dawo da shi kan hanya. Amma fa ka sani kuma ba ma haɗin baki. Inkarin da nake yi shine ina inkari ne akan a zage shi kamar yadda wasu suke masa, kira shi da suna shashasha, a kira shi da suna kaza kaza kaza, wannan bai dace ba. Saboda Malam Asadu ba dan bid'a ba ne. Malam Asadu ba dan bid'a ba ne. Malam Asadu malamin sunna ne mai karantarwa da ya samu kuskure akan fahimta a yanzu haka. Saboda aiki za mu yi mu ta masa nasiha, mu ta karantawa abin da ya karanta ya tuna, har Allah ya sa ya dawo kan hanya. Kuma a cikin mu ba wanda ya fi ƙarfin ya samu zamiya irin wannan. Ina fata an fahimta. To ni inkarin da nake shine maganganu masu zafi da Malam Baffa yake a kansa, wannan sun yi zafi da yawa, wannan ba daidai ba ne. Ina inkari akan wannan. Yawa, kamar yadda yanzu duk sabanin da zai faru tsakaninmu da Malam Baffa, ba za mu zo mu ce masa shashasha, mu ce masa bagidaji, wannan ya saba wa hankali wannan. Yawa, ni in ka ji ina karan tsaye da maganganu masu zafi, to akan malamin bid'a ne. In ka ji na kira mutum da suna shashasha, wawa, ko na ce masa bagidaji, ko na ce rubebbe, to ka bincika, wala dan bid'a ne. Shi kuma dan bid'a dama wa gulus alaihim ne. A haba kai kuwa, to ya raina Allah ni mutunta shi? A babu wannan. Ya raina manzon Allah kuma ni mutunta shi? Ba wannan. Amma malamin sunna fa wajibi ne kai taka tsantsan akan maganganun da zaka faɗa akan malamin sunna. Sai dai idan ya raina Allah, to a nan za mu gaya masa magana dan ta masa zafi, shi ma ya gane cewa ya taba Allah ba sa'ansa ba ne. An gane? Amma dan yayi kuskure akan wasu fahimta na tawili, baka dalilin da zaka zo ka yi ta masa mene, kai ta zagin sa, wannan ba daidai ba ne gaskiya. So muke ya fahimta, ya gyara, ya dawo kan hanya. An gane? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Sai ce faminhum man yastafidhahu bi tuli ina'ihi fi talab fa hassana lahu al-lazzat wa qala lahu ila mata hadha ta'ab fa arih jawarihak min kulfi at-takalif wafsah li nafsika fi mushta ha ha. Yace daga cikin su akwai wanda shedan yake musu shakuɗe ne, ya ce musu lokacin hutu ya zo, ya kamata ku huta, ku yi kaza. To amma sai ya ce duk irin waɗannan abubuwan shedan na zuwa ya zo ya sa musu malamai irin waɗannan, shedan na zuwa ya zo ya sa musu matsaloli da wahayi irin nashi. Yace idan ya dace da in ya dace da shedan akan wahayinsa ya bata, idan kuma ya sa wa kansa wasu tambayoyi guda uku, to ya sa wa kansa mafita. Tambaya ta farko shine ya tuna innahu innama fuddila al-ulama bil ilmi walau lal amal ma kana lahu ma'ana. Malamai sun ɗaukaka ne, ana girmama su ne da ilimi, amma idan suna aiki da shi. Inda za a wayi gari a samu malami baya aiki da iliminsa, to iliminsa bai da ma'ana. Kana nasiha wa mutane su gyara laifuffukansu su bari a matsayinka na malami, kai kuma kayi laifi ka gyara. Yau sati 2 kenan ana, ko sati guda ana rigima da kai, ka ki ka gyara. Kuma da haka kake so ka yi nasiha ma wani ya gyara laifinsa, in bai bari ba kuma kaga aikinka kamar bai yi ba. To kai me yasa da kai kuskure aka ma gyara, me yasa baka ɗauka ba? A dalilin me? Abu ne fa shafafiyan a fili. Malam Asadu, idan da ka tuna, akwai ƙungiya da kake jagorantanta ko kake matsayin kamar shugaba akan ta na matasa na kawo zaman lafiya tsakanin Hausawa da wa? Da Fulani. Me yasa kai organizing din wannan kungiyan wanda Nuhu Ribadu yana cikin waɗanda yake tallafa musu wajen kawo zaman lafiya a ƙasa, da kai da wasu malamai a ƙasan nan su Dr. Abubakar Riba na mene na Sokoto? Allah ya taimake ku, kuna ta ƙoƙari a samu haɗin kai tsakanin wa? Tsakanin Hausawa da Fulani. A cikin maganganunka da wa'azin da kake yi, kakan ce ana kisa na zalunci da mene da gilla wa Fulani, an zalunce su, ana so a haɗa su faɗa da Hausawa. Me yasa kai organizing ɗin wannan ƙungiya ɗin ta ƙoƙarin kawo zaman lafiya, idan dai ba za a yi raddul mazalim ba a lahira, in dai ba Bafulatani sai ya yafe wa Bahaushen da ya cuce shi ba, me yasa kake ƙoƙarin kawo haɗin kai ɗin? Ka bar su mana kawai. Ko ba su yafe ba, shanun da aka sace wa Bafulatani, ko bai yafe ba, Allah zai yafe a filin tashin alkiyama. To me yasa kake ƙoƙarin haɗa kai? Ka bar su mana kawai, a bar kowa kawai ya abin da ya gana ma.
Bai kamata ka ci gaba da chairing ɗin wannan ƙungiya da kai kake jagorantanta ba, bai kamata ba, ka janye. Kuma ana ba da tallafi, reps namu na jihar nan, Alhaji Shehu Buba yana tallafa muku akan hidiman tsaro akan wannan ƙungiyar naku, mun sani. Shugaba Nuhu Ribadu yana taimaka muku akan wannan ƙungiyar naku dan ƙoƙarin a kawo me haɗin kai tsakanin wa, tsakanin Hausawa da Fulani. Ba Fulatanin da aka cuce shi a bashi haƙuri ya yafe kafin a je lahira. Yanzu ka zo ka ce ko bai yafe ba za a mene? Za a iya yafewa. To dan me yasa kake ƙoƙarin haɗa kansu? Ka bar su kawai mana, tunda an je lahira ko ba Fulatani bai yafe shaniyansa ba, za a iya mene? Allah zai iya yafewa. In an je lahira ko ba Haushe bai yafe kisan da ba Fulatani ya zo yi masa ba, za a mene? Za a yafe. Dan me yasa kake chairing ɗin wannan ƙungiya ɗin? Me yasa kake chairing ɗinta? Me yasa? Me yasa kake karɓan kuɗin gwamnati domin me ka kawo ci gaba wa matasan Fulani da matasan Hausawa akan wannan tsarin? Me yasa? Me yasa kake gayyato malamai domin a wayar musu da kai, su je su ilmantar da wa? Da Fulani da Hausawa, su fahimci ƙofar ragon da ake so a yi wa Fulani da Hausawa a arewa. Sai ka bari kawai sai an je lahira, shikenan, ka bar shi kawai, ka bar wannan aikin. Yawa, sai ka bari kawai, sai ka bari. Shine malam wai lato, ai ban ga amfanin abin da yake yi ba, bai da amfani kenan. Tunda idan an je lahira ko ba Fulatani ya yafe saniyansa ko bai yafe ba, za a mene? Za Allah zai iya yafewa. Kazalika makiyayi, ko ya yafe shukansa ko bai yafe masaransa ba, ko ya yafe dawansa ko bai yafe ba, wallahi tallahi Allah zai iya yafewa. To dan me yasa kake ƙoƙarin haɗa kansu? Ka bar su sai an je can. Saboda haka kuɗaɗe da su Alhaji Buba suke bayarwa, sai daina bayarwa. Kuɗaɗen da wani da Nuhu Ribadu yake bayarwa, ya daina bayarwa. Dan wannan abun bai da amfani. Idan aka je lahira ma Allah zai iya yafewa. Wannan shine. Kaji wannan? Wannan kenan. Kazalika, dan me yasa kuke yin wa'azi wa su Bello Turji da su wane ne sunan wannan ɗan Adamu Aleru akan su dawo su zo su daina yin abin da suke yi? Dan me yasa ake musu wannan? Tunda idan an je lahira abin da suke yi daidai ne, Allah zai iya yafewa. Mutanen da aka kashe da Bello Turji ya kashe, Allah zai iya yafewa filin tashin alkiyama ko da mutanen ba su yafe ba. Sannan Bello Turji shi ma mutanensa da aka kashe, shikenan, babu wani kisasi, babu mene. Kuma ma menene amfanin kisasi tukunna? Me fahimtanka da kisasi? Me fahimtanka da mene, da hisabi? Me fahimtanka da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutum zai riko wanda ya kashe shi ran tashin alkiyama, zai ci kuma wuyansa, ya ce salha zalima qatalan lima qatalani, tambayi wannan, ya Allah, me yasa ya kashe ni? Idan Allah zai iya yafewa, dan me yasa da a ci kuma wannan? Wai me yasa da a ci kuma shi in Allah zai iya yafewa? Malam Asadu, Malam Asadu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, Malam Asadu, Malam Asadu, ka ji tsoron Allah, ka sauka akan wannan fahimtan. Wallahi baka da dalili, baka da dalili, baka da dalili ta kusa ko ta nesa, baka da shi. Ka ji tsoron Allah kawai ka sauka. Yawa, ana ta maganan ayi muƙabala, ayi muƙabala. Ana muƙabala ne akan fahimtar da ake ganin duka daidai ne. Fahimtar ka ba daidai ba ne, baka da magabaci akai, baka da shi. Yawa, saboda haka kiɗan shedan ne, wallahi tallahi rugugin shedan ne yake, wallahi shedan ne yake kura ka, yake hura ka. Saboda haka ka ji tsoron Allah ka sauka. Abinda zan sake karanta saboda sha'anin lokaci, mas'ala a cikin Talbis Iblis din a shafi na 129, mas'ala ta mene, ta tara, da malai ya kawo, ya ce fi Talbis Iblis alal wulati was salatin. Shakuɗe ne yanda shedan yake sawa masu mulki da jagorori, gwamnoni, shugabannin ƙasa, kwamishinoni, irin shakuɗe ne yanda shedan yake sa musu wahayin da yake musu na tsiya. Yace daga ciki annahu yuhassinu lakum istijlab al amwal, yakan kyautata musu hanyar da za su yi su ebo dukiyan al'umma, wastikhrajiha bidirfil anf on anif wa akhdhi kulli ma yamlikuhu al-kha'in wa istihlafihi, wa innama tariqu iqamatu al-bayyina 'ala al-kha'in. Yace wa qar rawaina an Umar bin Abdul Aziz, arawaito daga Umar bin Abdul Aziz, anna gulaman kataba lahu, wani yaron Umar bin Abdul Aziz ya rubuta masa, Yace anna qauman khanu fi malillahi. Yace wasu mutane daga cikin kwamishinoni waɗanda muke mu'amala tare da su sun yi ha'inci a cikin dukiyar al'umma, dukiyar bitalmali, dukiyar ƙasa, alastikhlasi ma fi aidihim, akan abin da aka ba su su riƙe a hannunsu, illa an ana lahum bi azabin. Yace ba za su dawo da shi ba face na yanke hukuncin azabtar da su, in hukunta su, in sa EFCC ta kama su a musu hukunci. Fa kataba ilayhi, sai Umar bin Abdul zai rubuta masa, la an yalqullaha bi khiyanatihim. Yace su haɗu da Allah suna cikin zaluncin su da suka yi, Allah ya kama su da dukiyan al'umma. Kaji inji Umar bin Abdulaziz, yace ahabbu ilayya min an alqahum bi dima'ihim. Yace shi yafi soyuwa a gare ni akan ku je ku musu duka na wuce iyaka su mutu a hannunku. Saboda haka ku musu hukuncin da ya dace dan daidai, ku bar su, in sun je lahira Allah zai musu kisasi akan hakkin al'umma. To kaji Malam Asad yadda ake yi. Umar bin Abdulaziz ga abin da yake faɗa nan. Saboda ka fahimtar da kake kai, wallahi tallahi rudin shedan. Ka sauka kai, ka sauka kan wannan fahimta. Wahayi shi ne, wahayi shi ne. Allah ya sawaki. Ga hujja. Duk abin da muke faɗa, nasihan da muke maka, wannan malamin ya yi isharar wannan abu cikin wannan littafi. Malam Asabi, na roƙonka ka ɗaga littafi guda ɗaya ka gwada littafin da wani malami ya rubuta akan cewa idan shugaba ya mutu yana zalunci ko ana zarginsa da zalunci, ko da mutane ba su yafe masa ba, Allah zai yafe. Daga littafin ka karanta mana wajen, Malam Asadu. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu, Malam Asadu, ka ɗaga littafi ka kawo magabaci mutum ɗaya wanda ya ce ƙoƙarin cewa mutum ba za a yafe masa ba sai Allah ya yafe abu ne da zai toshe masu yafiya, abu ne da zai toshe masu tuba zuwa ga tuba. Wani malami da ya rubuta wannan a cikin littafinsa a matsayin ilimi ne. Don Allah, Malam Asadu, ka ɗaga ka karanta mana, ka ɗaga ka karanta mana. Zan karanta ma wannan littafin, Al-Idah fi Usulid Dini wa Qawaidihi na Muhammad bin Ali bin Muhammad At-Tabari. Ya rasu shekara 700 baya. Ba shine Ibn Jarir At-Tabari ba, amma ana ce garin su ɗaya da Imam Tabari. Ya rasu shekara 700 kusan da ya gabata, ina fata an gane, ko kusan ma 800. A cikin wannan littafin gashi nan za mu ɗaga mu karanta. Mu kuma mun tura ƙalubale wa malam ya ɗaga littafi ya karanta inda aka ce cewa idan mutum ya yi zalunci, ana zarginsa da ya yi zalunci, ko kun ce ba ku yafe ba, Allah zai yafe masa. Kazalika cewa ba za a yafe masa ba zai toshe waɗanda suke da niyyar tuba, azzalumai su tuba. Littafi muke buƙata a ɗaga a karanta, wani magabaci da ya faɗi irin wannan magana wanda Malam Asad ya faɗa. Irin wannan magana muke buƙata, amma a cikin littafi, ba wai da ra'ayinsa ba, dan shi bai kai mu ɗauki ra'ayinsa ba tukunna. Wannan shine. An fahimci wannan? To ka tawo cikin wannan littafin, wannan littafi mai suna Al-Idah fi Usulid Dini wa Qawa'idihi na Muhammad bin Ali bin Muhammad at-Tabari, a shafi na 357, shafi na 358 kai, shafi na 358, da ya kawo maganganu sai ya ce falafsu, ya ce ƙalu akan maganar tuba ne, ya ce ƙalu sun ce ma zahabtum ilaihi, abinda kuke tafiya a kansa, yu'addi fasad azim, zai iya kaiwa zuwa ga fasadi mai girma. Me abun? Wazalika, yace shine annal abda, lalle bawa, idza anasa ila tajwizil afwi, idan ya samu nutsuwa akan cewa za a iya yafe masa, wa raf'il azabi, za a iya ɗaga masa azaba saboda yayi zalunci, ya ebi dukiyan al'umma ya ci. Yace ma al israri ala zunubi, ta tara cewa ya tafi ne akan wannan zunubin alkaba'ir mai girma, Wasaga'ir ko karama, kana fi zalika imrajul lahu fi rukubil ma'asi. Yace wannan abin zai bashi dama ya ci gaba da gudana akan sabo, wa tarjihin lijanibi tam'i, kuma za a rinjayar da shi ta fuskan mene? Kwaɗayi. Wa shar' innama wada aljaza bil azabi lil asina. Yace ita kuma shari'a ta sanya sakamako na azaba ga wanda suka saba ne, rada'an lahum, domin ta girgiza su, wa zajaran, ta kuma musu gargaɗi. Fa iza khafa al-amr fi tahqiqihi wa jawazi raf'ihi, ya ce idan suka ji tsoro akan tabbatuwan sakamakon da da'a musu na sun saba, na sun yi zunubi, na sun ci dukiyan al'umma, adda zalika ila imrajil fil fasadi wa qillati sikati bil wa'idi, wa hadha la yajuz. Saboda haka idan aka samu cewa suka samu daman cewa za a iya yafe musu, za a iya yafe musu koda Allah bai yafe ba, ya ce wannan zai je adda zalika ila imrajin fil fasadi, wannan zai sa su ci gaba da yada barna, wa qillati sikati bil wa'idi, kuma da su samu ƙarancin samun yarda akan alƙawarin azaba, wa haza la yajuzu. Malam ya ce wannan bai halatta ba, bai halatta makarantar da wannan. Shi yasa muka ce maka ba aqidan mu ba ne, ba aqidan mu ba ne wannan karantar wanda kake din, samo shi kai yawa, samo shi kai yawa. Saboda haka shi yasa kaga masu hankali wayanda suka san yadda kake alaka da 'yan siyasa, yadda kake da alaka da 'yan siyasa da yadda kake mu'amala da su, suna ganin cewa wani aiki ne kake so ka yi wa 'yan siyasa ta hanyar da su abin da ba za su iya ba, ko kuma aiki ne kake so ka yi wa jam'iyyar ku ta APC amma akan mimbarinka. Wannan ita ce gaskiyar maganar fahimtar da masu hankali, masu ilimi suke maka. Yawa, wannan kenan. Saboda haka ya ce kulna, muka ce idza faradna al-kalam fi at-tajwiz dun al-afwi lam yakun zalika imrajan wala tashilan. Malai ya ce idan muka farlanta magana akan wato ainihin ba za a yi afuwa wa mutum ba, ba hakan yana nufin imrajan muna karfafawa ba ne akan cewa ba za a iya masa afuwa ba gaba ɗaya ba, wala tashilan, ko kuma muna yin tasahuli ba ne, muna wato ainihin sakaci ba ne. Wa nahanu nuqaddimu ar-raja'a lil muhsinin wa nakhafu alaihim wa nuqaddimu al-khawfa 'ala al-musi. Yace a'a, iyaka kawai mu muna gabatar da fata ga wanda ya kyautata, muna jin tsoro ma wanda ya saba, ya saba yayi zalunci, muna jin tsoro. Wa narju lahu, muna masa fata, amma zai iya samu mai rahama idan an yafe masa. Fala yu'adda ila ma zakartum. Malam ya ce saboda haka hakan ba zai kai zuwa ga abin da kuke faɗa ba, akan cewa Allah cewa ba za a yafe mutum ba sai Allah ya yafe, kaman ana nuna Allah bai kai ba. Wannan fahimtar ka ce, kai ka kawo wannan magana. Amma ba wani mutum a Najeriya da ya ce Allah bai kai ba ne saboda haka ba zai iya yafe ba. Kai ka kirkiro domin kai bakin ɗin wa 'yan siyasa shine yawa. Saboda haka ya ce wali anna nuqabilu ma qultumuhu bimislihi fa naqul. Saboda haka za mu kalubalance ku da abin da kuka faɗa, sai mu ce imtina'ul afwi khurujun an maqamil madhi. Yace hana cewa ba za a yi masa afuwa ba sai mutane sun yafe, khurujun an maqamil madhi, zai fitar ne akan babin yabo, mutun ya zalunci kuma a yabe shi. Wastihqaqihi alhamdu fi ma nadaba shar ila mislihi wa hamida alaihi biqawlihi faqal. Yace saboda haka sai a samu daman, amma wanda ya yafe masa ya ce ya riga ya yafe, to shikenan Allah zai iya karɓan tubansa. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, Allah ya ce ku yafe shi yafi kusa. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta mene falala a tsakaninku. To da abin da ya kamata ka yi wa shugaban da ake zargi, wasu 'yan Najeriya da yawa suke ganin an zalunce su, abin da ya kamata ka yi shine ba fitowa za ka yi ka tsaya karan tsaye akan cewa ko mutane ba su yafe ba za a yafe, za ka jawo sanadin da ba wani ba ne yafe masa ba. Tunzura su kuma za ka yi, ba aiki kake na ƙwarai ba. Da nasiha da ka yi ma mutane ka ce musu wa an ta'afu aqrabu littaqwa wala tansawul fadla bainakum. Ku yafe shi yafi kusa da tsoron Allah, kada ku manta falala a tsakaninku, shi musulmi ne. Da iya nan ka tsaya da magana ya kare, amma ka fito kana cewa ko mutane ba su yafe ba za su yafe, wanda suke cewa ba a yafe hakkinsu ba za a yafe, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne.
Rigimar ka da 'yan Shi'a wannan daban. Su 'yan Shi'a rabu da su da suke maganganun su, suna magana ne akan cewa Allah ba zai yafe wa Buhari ba saboda ya mene, sun je sun baza tumbin su a Abuja, an nannarka musu dalma. Saboda haka sai suke ganin mene, wai Allah ba zai yafe masa ba, alhalin su suka kai kansu. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Zargin da nake faɗa shine ni zargin shugaban su nake, shi ya jawo ka kashe su. Ga misali basit, abu ya faru a Bauchi, rigima ta iyaka na abu da iyaka nasta'in a tsakanin Dr. Idris, Allah ya masa rahama, da wani da gwamnan Bauchi. An tura jami'an tsaro kusan mutum 700 ko 200 ciki da waje, polisawa 200 banda 'yan hunters da sauransu. Tun daga nan, tun daga railway nan jami'an tsaro ne, tun daga wayan makafi ta titin nan jami'an tsaro ne, tun daga Isa Ali jami'an tsaro ne. Jami'an tsaro kusan mutum 700 aka tura gidan malam. Amma kar ka manta fa, a lokacin malam yana da ɗalibai da an yi faɗan da ba a taɓa yinsa ba. Malam yana da ɗalibai, kaji na ɗaya, ba ka yana da ƙungiya ta garu security wanda akwai makami a hannunsu, wanda suke gadi, suke kuma mene, suke zama security a kamfanoni. Inda rigima malam yake so, ya so a zubar da jinin al'umma, da bai tsaya ba. Amma me yasa ya tafi? Akan ba zai iya tunkaran gwamnatin a wannan lokacin ba ne ce zai faɗa da ita? Wallahi zai iya, sai dai da yiwuwar ba zai iya faɗa da gwamnatin ba, saboda suna da mofol, suna da soja, suna da 'yan sanda, suna da kaza, suna da civil defense. In ya karar da wannan za a kawo wasu, in ya karar da wasu za a kawo wasu, za a iya cin masa a kashe shi. Kaga fitina ta afku kenan, wacce ta yi fitinan da za ta afku wanda Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Saboda a daidai lokacin da Allah ya masa shuhuran da babu malamin da ya samu irin wannan a ko ina, yana da ɗalibi a cikin hukumar 'yan sandan, yana da su a cikin DSS, yana da su a cikin kaza, na da su ko ina akwai ɗalibansa. Da an yi rigiman da ba taɓa yin ta ba. To amma me yasa malam ya tafi? Masalihul umma. Ya zaɓi gwanda ya haƙura da hakkinsa, ya bar matansa, ya bar iyalansa, ya bar ɗalibansa, ya tsallake, ya bar mu gaba ɗaya ya tafi. Maslahan shine ya tafi yayi hijira. Yayi hijira tafi abinsa domin ya tsarewa, ya tsare jinin al'umma, ya tsare jinin makwabtansa, ya tsare jinin ɗalibansa, ya tsare jinin jami'an tsaron da za a iya fito na fito da su wasu a kashe su. Ya tafi. Ba zauna lafiya ba. Inda lokacin Zakzaky, lokacin da Buratai ya zo wucewa, inda da aka ce masa gashi nan ya zo zai wuce, da mace musu ya ku matsa ku bashi waje ya wuce, da magana bai kare ba. Sai ya ce musu wai an fusata su ne, saboda haka in sun fusata shi ma ba iya mene, ba iya yi musu magana. Waye sanadin rayuwanku? Shugabanku. Shugabanku ne. Inda yau Dr. Idris bai tafi ba, duk jinin da aka rasa kana zamanin ba zai ɗauka ba ne? Usman bin Affan me yasa yaki ayi fada a kansa da ashabul gauga'i wal arajib suka zo Madina? Sun zo Madina a daidai lokacin da fashi fa shugaban kasa ne, yana da soja, yana da yan sanda, yana da kowa. Sabon Annabi Muhammad zarata sun zo akan cewa su bashi kariya, ce bai yadda ba, saboda kada a kashe mutum ɗaya sanadinsa. Ya tsara jinin al'umma, shi aka kashe shi saboda kada ya tafi da jinin wani, kuma ya ce bai yadda wani ya faɗa saboda shi ba. To yau inda shugabanku wannan ya duba, wallahi tallahi da dan shi a ɗaya ba a rasa ransa ba. Amma taurin kanku da ƙin gaskiyanku da cutanku da shugabanku yayi, tunda ya rasa nashi ƴaƴan, to dan kowa ma a rasa. Kuka dinga tattaki ana kashe ku. Haka ya faru. Saboda haka malami babban soyayyen da zai gwada wa ɗalibansa shine mene? Ya tsara jininsu. Haka ne malam? Soyayya da zai gwada muku shine ba wai ya muku umarni ku dinga fita ana harbe ku, kuna ya Hussein, kuna mutuwa da Husaini, ba faɗa ashhadu an la ilaha illallah ba. Kuna ya Hussein ana narka muku dalma, kuna ya Hussein kuna shiga ana narka muku dalma, kuna bajewa, wai kuma kuna I love you harsashi, ana kashe ku kuma kuna kuka, kuna ce kuma ana kashe ku. Kai da kaje a kashe ka, an kuma kashe ka, to me da kuka?
In ba ƙarya ba. Kuma ku zo kuna cewa sun yi shahada a ina? Waye shahada? Mutum ya zagi matar Annabi, ya zagi jikokin Annabi, ya zagi sahabban Annabi, a zo a kashe shi, yayi mutuwan jaki akan bola, ka zo ka ce yayi shahada. An ce maka shahada shan ruwa ne? A ina yi shahada? Yayi mutuwan jaki akan bola ne. Yawa. Saboda haka laifi na shugabanku ne, shugabanku shi ya jawo muku. Yawa. Saboda idan Malam Asadu yana so yayi magana ne ya ba da kariya saboda ya muzanta wa mene wa 'yan Shi'a, ya musu wakulus alaihim, to ba wannan hanyar ya kamata ya bi ba. Yawa. 'Yan Najeriya dai tunzura su kake daɗa yi, wanda yake da ɗan niyan yafewa ma yake yafewa. Yawa. Saboda haka yadda iyalansa suka fito suka zo suka ce yayi, in baka yi barna ba me yasa za a nemi ka yafe? Ai sun tabbatar yayi barnan ne. To saboda haka tunda yayi barnan, barnan kuma ana ce yayi barna koda baka da evidence din da shi yayi sata, amma a mene, a mulkin sa an yi barna da kuɗin ƙasa, kuma shi ma ya sani. Mutum nawa lokacin da yake kai sa aka kama sun dawo da dukiyan ƙasan? Sai a hankali. To saboda haka tunda haka ne iyalansa sun fito sun ce a yafe masa, ɗaura magana akan na iyalansa, kar ka je gaba. Ka roƙi jama'a idan kai ɗan jam'iyyar APC ne, ko wasu gwamnoni yaran Baba Buhari ne, kuna tare da su, kana so ka faranta musu rai, ko wasu 'yan majalisu su yara ne na shugaba Baba Buhari, saboda haka kana so ka faranta musu rai, ka samu matsauni a jikinsu, me ya kamata ka yi? Sai ka fito sai ka yi wa'azi akan yafiya, sai ka tsaya daga nan, kar ka tura gaba. Iyakanta kenan. In ma kwangila ka karɓo, kaga sai ka ci kuɗin kalami lafiya. Yawa. Aka kai amfani da kwakwalwanka da sanin ya kamatar ka kuma ka sha. Yawa. Amma idan ka hau wannan titin, to ka kawo titin da ba za ta bulle da kai ba sosai, ƙwarai da gaske. Allah ya sa wannan nasihan ya kai masa. Warwara na ƙarshe shine na ji yana magana kan cewa idan Allah ba zai yafe ba, wai me yasa Allah ya yafe wa Annabi Musa lokacin da ya kisa? Fa wakazahu Musa faqada alai, qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Kai malam, malam, Allah ya yafe ma kuskuren ka, Malam Asadu. Malam Asadu, kar ka manta akwai abu biyu akan fa wakazahu Musa faqada alaihi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin ulul azmi minar rusul. Sannan shari'an Annabi Musa shari'atu man qablana ne, shari'an da ta gabace mu ne. Annabi Musa ana masa wahayi, ya bugi mutumin nan, mutumin zalunci yayi, ya buge shi. Da ya buge shi, shi ma ba da gangan ba, bai san zai mutu ba sai ya mutu. Kuma da ya mutu, Allah ne ya saukar da aya ya ce ya yafe masa. Kuma kisa ne yayi na kuskure, ba da gangan ya kashe shi ba, dan ya masa duka ne, dukan da bai zata zai mutu ba. Yawa. Ba jagoranci aka ba wa Annabi Musa ya je ganganci aka yi kai wasu su da dukiyan al'umma ba. Yawa. Kuma Allah ya saukar da aya sukutum ta wankewa Annabi Musa. Yanzu waye ya saukar da aya? Wahayi ya ƙare, wahayi ya yanke. Ko kana da ayan da ta sauka ne? Ya ayyuhal ladina amanu ahlu Nigeria, in lam ta'fu fi shugabanninku fallahu ya'fu anhum. Ba mu sani ba ko Allah ya saukar maka da wannan aya. Mu dai mun san wahayi ya yanke. Ba aya da ta sauka da take magana akan cewa ya ku waɗanda kuka yi imani 'yan Najeriya, ko kun yafe wa shugabanninku ko ba ku yafe musu ba, Allah zai yafe a filin tashin alkiyama saboda girmansa ya kai.
Malam, a ƙarƙashin wannan misalin da ka kawo, ko ya kawo na Annabi Musa,
Na'am. Na'am.
wanda ka kawo shi yanzu akwai ilimi da yawa a cikinsa.
Sosai ma.
Malam, shi kansa ilimi ne da yawa tinkim a ciki.
Sosai, sosai, sosai. Saboda haka maganan ka kiyasu ne ma'al fawarik, ba su da alaka da juna. Annabi Musa annabin Allah ne, yayi kuskure, Allah madaukakin sarki ya jarabce shi, yayi kuskure kuma Allah ya yafe masa. Yana cikin ulul azmi minar rusul. Baba Buhari mutum ne a cikin al'umman Annabi Muhammad wanda manzon Allah ya ce Yana cikin al'umman da manzo Allah ya ce za a karɓi hakki wa ma'abuta shi a mayar yalla da akuyan wannan al'umman. Hakkinta akan akuya ƴar uwanta mara ƙaho ba irin akuyan wancan al'umman Annabi Musa ba ne. Kaji wannan? Yawa. Kuma shi shugaba Muhammadu Buhari ba yana cikin al'umma Annabi Musa ba ne, yana cikin al'umma Annabi Muhammad ne. Yawa. Saboda haka kuskuren da yayi a ƙarƙashin mulkinsa Allah zai iya yafe masa? A'a, Allah bai faɗi haka ba. Abinda Allah ya faɗa shine zai karɓi hakkoki ya mayar mu abuta su. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Yawa. Annabi Musa kuma annabi ne. Ba za ka haɗa Annabi Musa da Baba Buhari ba har abada, ba sa haɗuwa. Yawa. Annabi Musa annabi ne, Allah ya yafe masa duk abin da yi, Allah ya yafe masa. Kuma aya ta sauka su kutum akan haka. To wannan waye saukar da aya, waye saukar da hadisi ma ko maudu'i ka samu wanda aka ce za a yafe masa? Sakamakon yayi wasoso da dukiyan al'umma, an yi barna a dukiyar, an yi barna a gwamnatinsa, kuma waɗanda suka ci a gwamnatinsu suke faɗa an yi barna, kuma an kakkama wasu. Yawa, an kakkama wasu.
Shi ma tabbatar da cewa abin da bai wallafa littafi ba.
Shi Na'am.
Shi Baba Buhari ke abin da yasa bai wallafa littafi ba.
Na'am.
Saboda baya so ya yi rubutu kamar sauran shugabannin ƙasar da suka yi rubutu. Wadda da a zo bayan mutanen Najeriya na gaba in an kira sunan mutum a ɓata wa jikokinsa su dinga jin wane kakansu ɗan Najeriya.
Yayi ba daidai ba. To.
Shi ma ya yarda da zalunci.
Shi ma ya yadda. Ya yadda. A'a, inda bai yadda da zalunci ba ya ce a yafe masa. Ai inda ya san shi ba zai tsaya gaban Allah ba, Allah maɗaukakin sarki ya masa hisabin ba, ba zai kawo maganan a yafe masa ba.
Yana sauka ma abin da ya fara kake yake kurakuransa da ya gani a baya da Allah.
Kaga akwai su kenan. Akwai su, kurakuran akwai su. Saboda haka kiyas ne ma alfawariq malam, ba su da alaka da juna. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Malam Asadu, Allah ya yafe maka kurakuranka, Allah maɗaukakin sarki ya baka ikon gyarawa. Mu ma gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko da kuma gyaran kurakuranmu. Ba za mu yi shiru ba. Wa in uttum udna, in ka sake za mu ƙara. Yawwa, in ka sake za mu ƙara insha Allah ta'ala.